Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Bariki. Na wannan shahararriyar marubuciyar, wato Mrs. G. Finki Danin. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like, comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki, babi na farko. Wani matashin saurayi ne ya shigo cikin unguwar da gudu, daidai wani madaidaicin gida ya yi fakin ɗin motarsa, kana ya shiga cikin gidan kai tsaye. Falon ya fara dubawa kamar yana neman wani abu, amma bai gani ba. Kai tsaye bedroom ya shiga, tsaye ya samu wata matashiyar budurwa tsaye gaban mirror, ta sha kwalliya sosai, masha Allah, kyakkyawa ce ta gaban kwatanci. Sanye take da riga da wando na jeans, duk ya kama jikinta, sai riga iya cibiya. Hakan nufin in breast ɗinta kana gani, saboda bata saka bra ba. Ta gyara gashin kanta ya sako har tsakiyar bayanta. Ware mai idanu ta yi alamar lafiya. "Sani, ina zaki je cikin wannan dare? Yanzu fa ƙarfe 10, amma ke kin shirya zaki fita. Ni kuma fa ya zaki yi da ni?" Wacce aka kira da Sahana ce ta jiyo ta kalli matashin, kana ta ce, "Kaga Jamal, kar ka takura min, fita zan yi, fatin ƙawata zan je. Saboda haka idan ka ga dare yayi kawai ka rufe gidanka." Tana gama faɗar haka ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita da jakarta. Sai wayar ta ƙera iPhone 14. Da idanu ya raka ta. Har ya zauna ya tashi ya fita. Amma ya neme ta sama ko ƙasa. Yana duba wurin da ya fakin motarsa, ba ta wurin. Wani dogon tsaki ya ja a fili ya furta, "Wallahi Sahana, idan kika da sai na yi miki cin uwar alatsini, uwar mai ƙarya." Ya koma cikin gidan. Ita kuwa Sahana kai tsaye Ibro Hotel ta nufa da ke Abdullahi Fodiyo. Tana shiga ta ji kiɗa na tashi. Wani murmushi ta yi wanda ya ƙara fuskar ta kyau. Fitowa ta yi kana ta nufi inda kiɗan ke tashi. Maza ne da mata, kowa ya yi shigar da ya ga dama. Kai da gani ka san 'yan bariki ne nan ba ɗaya. Wasu na rawa, wasu na gefe, wasu na rungumar 'yan mata. Masu shaye-shaye na yi. Lili ce na hango Sahana cikin ɗaga murya ta ce, "Guys, ga Nicki Minaj nan ta ƙaraso." Nan wuri ya ɓarke da ihu. Suna ɗaga Sahana hannu. Ita ma ɗaga musu hannu ta yi kafin DJ ya saki kiɗa. Sahana ta fara tattakawa tana wani juyi, ko ina na jikinta rawa yake yi. Nan wasu manyan gayu suka taso suna liƙa Sahana kuɗi. Suna shafa jikinta. Sun kai minti 10 haka kafin ta daina rawar ta ce wa Lili, "Wai ina Afiya take?" Lili ta ce tana cikin hotel room 12. "Okay" kawai Sahana ta faɗa kana ta kama hanyar shiga ciki. Lili ta ce, "Yau fa hotel ɗin nan namu ne. Sultan ne ya kama mana shi gaba ɗaya." Dakatawa Sahana ta yi da tafiya kana ta waigo ta ce, "Waye kuma Sultan?" Lili ta ce, "Wani haɗaɗɗen guy ne wallahi, har ya fi ki kyau da haɗuwa. Ɗan gwamnan garin nan ne." Suraj ya ce, "Ai ba mu taɓa zaton za a samu namijin da zai fi ki kyau ba sai yau." Murmushi Sahana ta yi kana ta ce, "Ƙaryan banza, yana ina?" Suraj ya ce, "Yana nan ciki." Kai tsaye ta nufi room ɗin tana murza ƙofar, ta je ta a buɗe. Baki. Shiga ta yi kana ta mayar da ƙofar ta rufe. Kallo ta ƙarewa falon. Duk hayaƙi ya cika shi. Can ta hango mutum zaune sai zuƙar shisha yake yi. Ita kuma Afiya na gurfana gabansa tana faman tsotsar dick ɗinsa. Sahana ta ce, "Afiya, an fasa fatin ne na koma gida? Jamal na jira na, da motarsa na fito." Sai lokacin Afiya ta san da shigowar Sahana ta yi nisa wurin tsotsar aba. Afiya ta ce, "Yauwa ƙawata. Na gaya masa zaki zo, ke ce kawai zaki iya da shi wallahi. Har bakina ya yi ciwo da tsotsar wannan katuwar abar. Ki taimaka min please, shine ya kama mana hotel ɗin nan. Mu ji daɗin mu. Ke sai san zuwa 12 Abdul zai zo. Shi zai yanka min kek, kar ya same ni nan." Tana gama magana ta saka kayanta da ta tuɓe. Ta yi waje har da saka musu ta waje, kar wani ya zo ya dame su. Sahana kuwa zama ta yi kan kujera tana danna wayarta. Sultan kuwa tashi ya kana ya maido wandonsa. Shage ɗauki Sahana tana faɗin, "Kai baka da hankali ne? Sauke ni mana." Banza da ita sai da suka shige bedroom. Kan bed ya sauke ta. Da yake akwai haske nan suka samu damar ƙarewa juna kallo. Tabbas Sultan kyakkyawa ne ajin farko. Ta ko ina ba shi da maƙosa. Duk kyawun da Jamal yake takama da shi, Sultan ya fi shi. Gira ya ɗaga mata alamar yani. Kawar da kanta ta yi. Shi kuwa ya kwanta tare da janyo ta jikinsa ya fara lasar wuyanta har zuwa kan breast ɗinta. Wani numfashi ta sauke, shi kuwa cikin gwanewa irin ta 'yan bariki yake lasarta har ya raba ta da kayan jikinta.
Kana ya game bakin su wuri ɗaya suna sakarwa juna wani zazzafan kiss. Babu abin da ya fi tafiya da shi irin nonuwanta manya. Ga su tsaye babu alamar za su faɗi. Bai san lokacin da ya kai bakinsa ba ya fara yi mata wata zuƙa mai fitar da mace hayyacinta. Sosai yake shan su yana murza ɗaya. Sana kuwa gaba ɗaya ta rikice. Sai nishi take yi tana yamutsa sumar kansa da ta sha gyaran. Sakin su yayi kana ya gangara zuwa cibiyarta ya saka harshensa yana lasa. Wani numfashi Sana ta saki tare da kamo gashin kansa. Gangarawa ya zuwa ƙasanta ya ware mata kafafuwa. Iska ya fara hura mata. Sai da Sahana ta saki wani sexy ihu kana ta tura harshensa ciki. Ya fara tsotsa hannunsa ɗaya kuma na kan nishaninta yana murzawa. Gaba ɗaya Sahana ta rasa gane wace duniya take sai ihu take yi. Tana danna kansa ƙasanta. Sosai yake shokin ɗinta. Sai da ta kawo ya lashe ruwan taska na ya danna mata abarsa. Da ƙarfi da ƙyar ya samu ta shiga. Sai da Sahana ta saki wani ihu ga daɗi ga kuma zafin shigar abar ya fara haƙa. Wani azababben daɗi ne ji ya ziyarce shi har tsakiyar kansa. Duk iskancin da yake yi da mata bai taɓa jin daɗin su irin yadda yake jin na Suhana ba. Ga ta a matse, ga ruwan ni'ima. Ruwa na zuba komai nata na daban ne. Haka ya ci gaba da zira mata abar. Daɗi ya yi mai yawa bai san lokacin da ya fara ihu ba. Yana wasu surutai. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, out of control. Iya tarihin rayuwarsa bai taɓa mu'amala da mace ba ya yi ihu ko wani abu ba sai akan Suhana. Suhana kuwa goho ta buga mai suka ci gaba da sha'ani gaba ɗaya sun cika ɗakin da ihu. Sai marin manyan ɗuwawukan ta yake yi. Wani ihu ya saki tare da ƙanƙame Suhana ya cika mata mara da ruwa. Kana suka zube kan bed suna mai da numfashi. Sultan kuwa yana kallon na shanun Suhana. A bashi ta yi wani zillo. Cafko ta yi da sauri ya danna na shanunta a baki ya fara zuƙa. Nan wata sabuwar sha'awa ta kuma taso musu gaba ɗaya. Hayewa ya kanta ya maida abarsa ciki ya fara aiki. Da shanunta ɗaya a bakinsa yana tsotsa kamar ya samu sweet. Bai sarara mata ba sai kusan ƙarfe 2 na dare. Wanka yi kana ya shirya kamar ba shi ne ya gama sha'ani. Wayoyinsa ya ɗauka kana ya rubuta mata cek ɗin kuɗi miliyan 20 ya fita. Falo ya duba key ɗin motarsa ya wuce. Yana fita su Lele suka shigo saboda har an gama party. Afiya kuwa na falo suna tsotsar juna ita da Abdul. Lili kuwa Suraj na manne da ita. Sa'ada kuwa bathroom ta shige ta yi wanka ta fito kwance ta tarar da su Lele. Suraj na famar shan da shanunta. Ita ko tana shafa mai dick. Kayanta ta mayar kana ta ɗauke cek ɗin da Sultan ya bata. Da wayar da ta ce, "Lele na tafi, sai gobe mu haɗu a gidan 'yan bariki." Ta fito falo gaba ɗaya ihun su Afiya ya cika falo ta gefen su ta wuce. Saboda ta kula ba su cikin hayyacinsu. Babu kowa harabar hotel ɗin, kowa ya shige ciki yana harkarsa. Mota ta shiga mai gadi ya buɗe mata gate ta fita. Tuƙi take yi amma hankalinta na wurin tunanin Sultan. Saboda lokaci ɗaya ya tafi da zuciyarta. Da wannan tunanin ta iso gida tun a ƙofar falon ta fara jiyo nishi da kuka. Wani tsaki ta yi kana ta ce, "Kai dai Jamal an yi jarababbe." Kai tsaye ta shige bedroom ɗin. Jamal ne da Sumi ta yi mai goho sai haƙar ta yake suna ihu. Gefen su ta raba ta buɗe wardrobe kayan bacci kawai ta ɗauka. Kana ta fito falo ta sanya kayan bacci. Kan doguwar kujera ta kwanta. Ta lula duniyar tunanin wannan baƙar rayuwa da ta zaɓa wa kanta. Wata zuciyar ta ce, "Sahana, anya kin wa kanki adalci kuwa?" Da wannan tunanin ta yi bacci bata san lokacin da Jamal ya gama iskancinsa ba. Sultan kuwa kai tsaye gidansa ya wuce. Da zuwa bedroom ɗinsa ya shiga, ya kuma yin wanka. Kana ya shirya cikin kayan bacci masu taushi. Kan bed ya kwanta tare da addu'ar bacci. Bai jima ba bacci ya kwashe sa. Washe gari da safe wanka Suhana ta yi kana ta shirya. Har lokacin Jamal bacci yake yi, ko sallar asuba bai yi ba. Kudin ta ɗiba cikin durowa ta zuba cikin jaka ta fita. Mai adaidaita sahu ta samu ta ce kai ta Mabera, gidan 'yan bariki. Duk wani ɗan acaɓa ya san gidan 'yan bariki. Har ƙofar gidan ya sauke ta ta zaro 1,000 ta bashi kana ta wuce yana, "Hajiya, canjin kifa." Ta ce, "Ba na buƙatar canji, ka tafi kawai." Washe baki yana ta zuba mata godiya ya wuce. Lokacin har ta shige cikin gidan. Tana shiga ta tadda ana rigima da Lili da Zulfa. Lili ta karɓi kuɗin Zulfa 10,000. Ta ce idan sun dawo wurin party za ta biya. Shi ne bata biya kuɗin ba. Sani ta ciro kuɗin ta ba Zulfa kana ta ce, "Daga yau karki kuma bata kuɗin ki, idan ba haka ba wallahi ba zan kuma biya ba." Ta shige cikin wani ɗaki kwance ta tarar da Afiya sai bacci take yi. Wani wawan duka ta kai mata a baya cikin yanayin bacci Afiya ta farka.
Tana kallon Sahana mutsike fuskar ta yi. Kana ta ce, "Hana baby, har kin faso kenan." Zama Sahana ta yi kana ta ce, "Ina ƙaraso, magana nake son yi. Amma bari Lili ta shigo." Tana rufe baki sai ga Lili ta shigo. Ta zauna. Sahana ta ce, "Jiya wannan gayan Sultan ya bani cek na miliyan 20. Shi ne da yake shawarar siya mana gida, mu bar wannan unguwar, saboda 'yan sandan da ke yawan zuwa suna karɓar kuɗi wurinmu. Wani lokaci har su kama wasu. Kin ga idan muka siya gida can wajen gari, babu wanda ya isa ya takura mana." Afiya ta ce, "Wannan gaskiya ne, amma ba yanzu za mu siyi gidan ba. Mu bari har zuwa ƙarshen wannan wata." Sahana ta ce, "Ba damuwa." Wanka Afiya ta yi kana suka shirya suka fita zuwa Shukura Hotel. Ɗaki biyu Sahana ta saka wani alhaji ya kama musu, da Afiya da Lili ɗaki ɗaya. Ita kuma ta shiga ɗayan room ɗin tana jiran alhajin ya ƙaraso. Bata jima da zama ba sai ga alhajin ya zo, ta buɗe mai ƙofa ya shigo. Kana ta rufe, rungume ta yi. Yana kai hannuwansa kan manyan ɗuwawunta da suka tafi da shi ya ce, "Baby zuma, na yi kewarki sosai." Wani murmushi ta yi kana ta kai bakinta kan nasa. Suka fara aika wa juna kiss yana lalabarta. Tsayuwa ta gagare su, da ƙyar suka kai kan bed. Kwantar da ita yi tare da zame mata riga ya fara wasa da nishaɗinta. Yana shafawa kana ya saka ɗaya a baki ya fara zuƙa. Yana murza ɗaya. Wani lumfashi suke fitarwa gaba ɗayansu. Hannun Sahana ta kai kan abar shi da ta miƙe sai harbin iska take yi. Ta fara murza ta cikin tafin hannunta mai masifan laushi. Cikin ɗan lokaci kan abar shi ya fara fidda ruwa. Amfani ta fara yi da ruwan ta murza mai tana wani sulɓi. Wani numfashi Alhaji ya sauke da ƙarfi yana ƙara zuƙo na shanunta. Tare suka saki wani ihu. Janye shi ta yi daga jikinta ta mayar da shi kwance kana ta hau kansa. Ta tura mai ɗuwawunta saitin fuska har yana hango ƙasanta. Bananarsa ta zura cikin baki ta fara sha. Wata irin sosa take mai tana murza 'ya'yan abar da suka ciko suka yi sama. Wani masifaffen daɗi yake ji na ratsa shi. Bai san lokacin da ya zara bakinsa ƙasanta ba. Ya fara zuƙar ruwan da ke fitowa. Zaƙin ruwan yake ji kamar zuma. Haka suka rikita juna kafin ta saita a bar shi ta zira cikin rijiyar daɗinta. Ta fara sama da ƙasa a bar shi sai ta nutse cikin koganta. Kana ta fito. Wani daɗi ne ke kwasar su, sun rikice. Alhaji Abu sai ihu yake yana kuka. "Sada, na bar miki gaba ɗaya. Wayyo Allah na, daɗi kamar zuma. Da Allah ki mallaka min shi ni kaɗai na yi ta cin abuna. Wayyo Allah, baby zuma, za ki kashe ni da daɗinki. Na shiga uku, daɗinki yayi yawa." Haka ya ringa ihu yana maƙale jikinta yana kukan daɗi. Sun jima haka kana ya tashi ya tura mata kuɗi 500,000. Kana ya yi wanka ya ce sai sun yi waya saboda ana jiran saurin meeting zai je. Dan ya barta kwance tana wuce gajiya, gaba ɗaya sha'awa take ji. Saboda bata samu kawowa ba Alhaji Habu ya kawo. A bar shi ta kwanta. Tunani ta faɗa tana tuna moment ɗinta da Sultan, cikakken jarumin namiji. Mai jini a jika. Har suka gama yayin wanka a bashi a tsaye take. Wasu ruwa ta jina ɗiga daga ramunta. A fili ta furta, "Wai ina zan ganka, Sultan?" To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.